An sace wayar Hassan Makeup, sirrika sai fitowa suke game da Sadiya Haruna, rikici ya barke da 'yan TikTok. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga inda Hassan Makeup yake kwala ihu kan cewa an sace masa wayarsa. Hassan Makeup dai a halin yanzu in ba sa'a ba sai dai mu ce ta fa ƙare mai har abada, domin kuwa sace wayar tasa ta zo masa da asaru da yawa. Asara ta farko dai shine Hassan Makeup ya rasa account ɗinsa na TikTok. An nemi Hassan Makeup 77 an rasa. To a halin yanzu dai Hassan Makeup ya shiga tasku, wanda har ta kai ta kawo G Fresh Kano Star Material ya yi masa jaje, sannan kuma ya jajanta da ai following ɗinsa, ya buɗe sabon account. Da sauran maganganu da aka yi ta yi inda Hassan Makeup ɗin ya ba wa mutane tausayi. To ma sauraro, baya ga haka kuma ga dai faifan bidiyon, sai ku gani idan ku yadda aka yi da Hassan Makeup. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Allah, wayata! Jama'a, ina alwala aka sace min waya. Jama'a, ina alwala, ban san ina alwala dan ina yin sallah ko ne da tashi irin sai annan aka salamce ina tashi ko daga babu yoyi na. Na rantsar Allah, ni account din wancan nama na TikTok na kare da shi, na haramta shi, na buɗe sabo gashi nan. Dan Allah dan annabi, duk wanda ya san ya aiko min kuɗin shi zan bashi magani. Dan Allah dan annabi yin magana aika mashi kayan shi. Sai an jima in ce Allah shiri barawo, Allah gama barawo da masifa di. Allah, wayata! Jama'a, ina alwala aka sace min waya, jama'a.
Allah sarki Hassan Makeup, satar waya ba karaman masifa ba ne. Satar waya babban masifa ce. Amma kuskuren da kai ko kuma ganganci, duk da dai abu in Allah ya zai faru sai ya faru. Ya za a ce baka ni yanzu a misali ko an sace mini wayoyi, to ai zan iya login din TikTok ina ko in yi log out a wannan wayar in yi a wata wayar. Normal ma haka ne. To kai ba za ka iya kai ka wannan din wayar, komai yana kan wayar. Kamata a ce ko wani ne ai yana da access ɗin da zai yi ma login ko wani wanda ka yarda da shi. Allah da ya kiyaye. So ga account ɗin abokina Hassan Makeup, jama'a ku following ɗin shi da Allah. Ku following ɗin shi saboda mutum ne wanda yana mun ƙoƙari ta wasu gefe da gefe. Yawwa, mutumin kirki ne. Duk da wannan zage-zagen, ku ɗauka content ɗin shi ne kawai wannan zage-zagen. Yawwa, ku following ɗin shi, content ɗin shi ne a haka. Dan ni tun kafin ma a san shi na same shi, muka haɗa Niamey, da ya zo waje na a Niamey na ga.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine sirrika fa sai fitowa suke game da Sadiya Haruna bayan mutuwar aurenta. A halin yanzu kuma rikici ya barke da 'yan TikTok. Abubuwa dai sirrin caɓe tun bayan da aka ce Sadiya Haruna Best Choice ya sake ta sun rabu. Shi da kansa Best Choice din shine ya wallafa a shafinsa na TikTok kan cewa kar wani ya sake alakanta shi da muguwar macijiya, wato koriyar macijiya mai sari ka noƙe, Sadiya Haruna. To a halin yanzu dai ana can ana ta fafatawa a masana'antar, inda wasu ke fito da sirrika kan abubuwan da ke faruwa da Sadiya Haruna da tsokane-tsokane da ake ta mata, wanda hakan ne fa har ya saka abun ya fara ba mutane tausayi. Lalle sai dai kuma an ce za a bi ta ɓarawo a bi ta mafi sahu. Sadiya Haruna ma da nata ita take kawo abubuwan ta social media. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyoyin sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani, me nake ji? Ke ina gantali na a TikTok sai na fada ina pejin Daddy Lola. Me na gani? Ah, magana da ake faɗa gaskiya ne, shine ku ba mu labari ba. Duk runguma runguma nan dama ba aure so da sauƙi, to ya labarin ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah! Ai na ce to bari in da gudu in kawo muku ga dai abin da Best Choice ya rubuta. Kuma dai ku karanta dai, kun sani ba na ƙarya. Tattarowa ne chip na ce in kawo muku. To Allah sarki, yanzu za ta zama single mother wannan baiwar Allah, ta ga gwagwarmayar rayuwa. Dama wannan runguma runguma yaushe? To yaushe aka yi sakin ne babu labari? Don na ji kwanaki fada da Rama yana ta cewa fa aure ya fa ya kirifce, ya kirifce, aure ya dai ba mu yadda ba. A'a. To Allah ya saka shi ya fi alkhairi. Allah ya baki haƙuri sai da. Welcome back.
Muna zaman zaman mu kika fito duniya kika dinga hayya hayya, kika ce an saki kishiyarki, an mata kaza, an ci mata mutunci saboda ki, an yi mata kaza, an yi mata kaza.
Ba mu san ta ba, mu taɓa ganin ta ba, mu san labarin ta ba, mu san ya ma kuke zama ba, mu san ya kishiyoyin ki suke ba, mu san komai game da su ba. Kika zo kika dinga hayya hayya an sake ta. Muna zaman mu gum, sai gashi nan kika zo kika yi sharri wai ai an kawo miki kishi har gida kaza kaza, kika ma yar uwa duka, kika mata duka, aka kore ta, aka mata koran wulakanci. Ya dawo ya gwada miki da cewa hakan ba daidai ba ne, kika sa aka kafe shi a social media. Kika ce wata ta kashe miki aure, ya zaki ta kawo abin social media bayan ke kika tura mata, kika ce mata ta yi posting din shi a lokacin da ya zo yadda ke ki ya rama abin da kika mata, ya miki wulakanci, ya wajen da ke. Kika dawo gidanki, da ya koma gidanki, kika dinga neman hanyar da zaki bi shi saboda bai taba neman ki ba. Ya ƙyale ki da ke da halinki, ya ƙyale ki da ke da halinki. Ko baran gaya miki akan irin sharre-sharren ki ne da abin da kika sa, sanadiyar abin da kika sa, halin da kika sa shi ya shiga ciki, shine sanadiyan da ya sa lokacin uwar gidansa ta nace, ta ce dole dole sai ya sake ta. Ta nace, ta nace, yana kuka haka ya ɗauki biro ya rubuta takardar nan, ya mika mata saki ɗaya, ta tafi. Da ya je ya zauna ya gane da cewa bin layin ki ba layi mai billewa ba ne, ba san me kike masa ba, san ko menene ba, sai Allah shi ya bar kansa sani. Da ya gane layin ki ba mai billewa ba ne, ya je lallaba kayan shi, ya lallabe ta, ya lallabe ta, ya lallabe ta, ya dawo da ita, ya ce shi ya rabu da ke. Duk da a lokacin bai rabu da ke ba, dan bai baki takarda ba, ya dai ce mata ya rabu da ke ne saboda yana so ya dawo da matarsa. Ya dawo da ita, suna zaman su lami lafiya, ba wanda ya sani, shiru shiru shiru, ba san ba wani zance, ba wani menene. Amma ita tana zaman da cewa ai ya rabu da ke, dan ta san ke ne duk abin da ya same shi, duk abin da ya samu shamuwa, dama aka ce watan 7 ne ja masa. Ta san duk cewa duk wani ibtila'i da ya shiga na rayuwa, duk wannan abin da aka zo aka dinga ayya hayya akan shi a rayuwa, sanadiyan ki ne haka ya same shi. Duk macen kuma take ƙaunar mijinta tsakani da Allah, zuriyan a zuciyar tana ƙaunar mijinta, ba za ta so ta ce an gan shi yana shiga masifu saboda wata ballagaza ba ko wata banƙaura ba. Aka zo wannan ya zo ya wuce, aka yi haƙuri. Ta zo ta taggan kika zo kika kama hanya kika tafi, kika yi tafiya. Ita ma shi ma ya kama hanyar shi ya tafiya. Kika nace sai kin je kin gan shi, lokacin baya kula ki, baya shiga sabgoginki. Kika nace, kika bi Allah Allah, kika dinga bikon shi har sai da kika ya dinga dodging ɗinki, ya dinga dodging ɗinki, sai da kika yanda kika nemo shi. Aka sake ɗinkewa, aka jone, aka ba da haƙuri. To da ki da zuciyan da kwai sauran digon soyayya dole kuma da ke, wallahi tallahi bawan Allah nan ina faɗa, wai duk kin zan san zuciyar mutum sai ka faɗa, namiji ne, namiji namiji ne dan namiji, namiji ne da ya ansa sunan shi namiji, namiji ne da ya kama kasa ya taka ground, ya zo ya let go, ya dawo ya zo ya gaya matarsa da cewa shi fa bai rabu da ke ba. Gara ya gaya mata gaskiya, bai rubuta miki takarda ba, shi dai kawai ga abin da kika mishi, ya wajen da ke, ya miki cin mutunci, ya miki koran koran kari, ya kika yi gaba, amma shi bai rabu da ke ba. Hankalinta ya tashi, ta ce kai, da duk abubuwan da suka faru a bayan nan, a ce har yanzu bai bar iblis ɗin nan ba. To da ganin haka shi ya sa ta daga hankalinta, aka samu matsaloli, ana samun matsaloli, aka yi da gargaje da gargaje. Kin fito kin faɗa ma duniya da cewa ai an dargaza kaza, an dargaza kaza, an dargaza, ta fasa kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ita ko ta ya kama hanyar shi saboda yana neman da hankalin shi zai dan kwanta, ya sake dawowa inda kike. Kika zo baki bar mutane ba, kika fito ca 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 kamar ana samun ki batar. Ita ko ba taba fitowa ta ce uffan ba, ba taba cewa eh ko zai ba, ba wanda ya santa, ba wanda ya san ya kamar ta yake. Kika zo kika dinga daura mata sharri da cewa wai ita ne take zuwa daga kawo mutane maganganun ki. Ba wanda yake kawo ma kowa maganganun ki ba ce ki. Duk abin da ya faru ke ce kike zuwa ki je ki tona ma kanki asiri. Watch out for part 2. Anti babba, wallahi yau ban yi bacci ba tun da safe. Ke ma kin tashi kin ga abin da ya faru ko? Wallahi zancen cikin nan fa bai yiwu ba, bai yadda ina da ciki ba. Allah bai yadda ina da ciki ba. Da na ce kun na ce na yi ciki zai sa shi ya dawo, bai yadda ba. Kin ga yanzu gashi ya tona min asiri, ni kamar ni zai tona min asiri. Yau ban yi bacci ba tun jiya, na kwana ba bacci, ban yi bacci ba. Na sha codeine kwalba shida, na sha Rohypnol kwali uku. Yau ina zuwa, anti babba, ana kira na, ana kira na, ana kira na, ina zuwa. Hello, ki yi sauri ki kawo min codeine din ya ƙare.
Eh, sai ki bi wurin Ahmadu Maye ki ce ya baki Refenol rap guda biyu, ya baki Dizzy. Eh, ku bi ku karɓa min da loud ɗin, za mu haɗa shi a shisha mu sha. Duk ki haɗa mun yanzu ina san ni sai ya tona ma asiri a duniya. Ki bari kin dawo za mu yi magana. Ki haɗu ki bi Sabon Gari ki karɓa mun kwalba uku, duk zan haɗa. Shikenan, ina kan waya, bari zan kira ki. Hello, anti babba. Na yi aika ne dama. Na me, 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 the whole me. Anti mai infection, infectious mama na in this person go. Ni ne zai tona ma asiri a cikin mutane. Anti babba, yaushe ciki zai zauna? Na so riƙe shi da ciki, cikin yaki ya shiga infect. Kin manta ina da chronic infection. Yaushe ciki zai zo? Wannan tumbin ko ina ko fibroid ne ko giya ne cikin, ban sani ba. Ni zan nuna mishi na ci.